Assalamu alaikum wa rahmatullah. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai. Cibiyar Alfa'ida tana ci gaba da samun nasarori masu yawa wajen samun waraka daga al'umma. Sannan cibiyar tana ba da magunguna na musamman ga masu fama da ciwon hanta, cutar hawan jini, cutar sikila, ciwon koda da cutar typhoid da malaria. Wannan magani da kuke gani mallakar cibiyar Alfa'ida ce wacce ta saba badawa ga masu cutar HIV kuma su rabu da wannan cutar har abada da izinin Allah. Za ku iya kiran waɗannan lambobi domin yin magana da ma'aikatanmu kai tsaye. Sannan cibiyar Alfa'ida ta tanadi magani da zai magance matsalar rashin haihuwa sakamakon aikata istimna'i, wanda hakan ya haifar da ƙarancin ƙwayoyin halitta na cikin mani, wadda yake haddasa infertility. Ina mata masu fama da matsalolin sanyi na infection. Insha Allahu, idan ka karɓi magani daga cibiyar Alfa'ida, za ka yi godiya ga Allah. Ina magidanta masu fama da matsaloli na mazakuta kamar rashin ƙarfi, saurin inzali, ɗaukewar sha'awa tare da ƙanƙancewar mazakuta. Cibiyarmu tana tura saƙon maganinta a duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya ɗaukar lambobinmu ta WhatsApp domin ku yi mana magana. Za ku same mu a babbar cibiyarmu da ke jihar Kano, Gadon Kaya cikin Shayi Plaza saman Beni, shago mai namba 85. A jihar Gombe, muna daidai tashar Dukko cikin Benin Alhajin Yara, shago mai namba 39. Sannan za ku iya samun mu a jihar Maiduguri. Cibiyar Alfa'ida tana marhaba da zuwanku. Wassalamu alaikum.
Albishirinku jama'a, domin jin daɗinku da walwala, kamfaninmu na Rufaida Yogurt and Drinks mun kawo muku wani sabon yogurt mai suna Thick and Creamy with Crumbled Biscuits, mai launi da kuma ɗanɗano daban-daban. Sannan kowanne daga cikin launin yana da biskit mai ɗanɗanonsa a ciki.
Banana ni shine zaɓina.
Sweetened yogurt shine zaɓina.
Vanilla ai ne.
Ni da iyalina creamy chocolate shine zaɓinmu.
Ni kuma strawberry.
Classic coconut shine zaɓina.
Ga wanda bai jarraba Thick and Creamy Yogurt with Crumbled Biscuit na Rufaida ba, ya jarraba, na tabbata daga baya zai mun godiya.
Sannan kamfanin Rufaida Yogurt ya sake buɗe reshe a Maiduguri Road daidai Hotoro.
Da kuma Hadejia Road da ke birnin Kano.
Rufaida Yogurt and Drinks.
Musha musha akwai daɗi, kowa ya sha ya sha akwai daɗi. Rufaida Yogurt, a sha Rufaida Yogurt.
Ai ni ban sani ba, anya zan iya zuwa gewayen nan makuwa, domin jikina gaba ɗaya mace nake jin sa.
Ai ranka ya daɗe, gewaya kamar ka je ta, dan yanzu nan zaka warware.
A kana nufin Rizoli Cafe kenan?
Ashe ka gane.
Haka yake.
Salamu alaikum. Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka.
Yawwa.
Allah ya taimake ka. Tashi lafiya.
Rizoli Cafe.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je bikin da za.
To ai ko lalle gewaya ta samu. Ku tashi mu tafi gonan nan.
Allah ya taimake ka.
Bismillah.
Kasala ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe manya ku sha. Ga Rizoli Cafe yara kuma ku sha.
Shamaki. Yaya haka? Ni ne kamata yanzu ta kuna aiki kuma sai ga ku a zaune?
Allah ya taimake ka, jikinmu ne duk yayi la'asar.
Haba Shamaki. Ba nan.
Allah ya taimake ka.
Zo karɓi. To banda abun ku ungo Shamaki.
To ranka daɗe, wannan me kenan?
Wannan Rizoli Cafe kenan. Da kun sha wannan kofi ɗaiɗai to za ku samu kuzari da ƙarfin jiki sai aiki.
Rizoli Cafe sirrina ne na ɓoye. Rizoli Cafe ku sha ku samu kuzari. Bani da kasala ganda ba ta.
Zoli Cafe shine na ɗaya domin inganta lafiyarka da ta iyalinka.
MM Haruna English Academy. Shahararriyar makarantar nan Wacce ta yi fice wajen koyar da ingantaccen turanci da adabi a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy, sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu koyon karatu da rubutu ko ɗaliban secondary schools, IJMB diploma, NCE degree, ko ma'aikata da 'yan kasuwa masu son koyon turanci ko ƙara inganta turancinsu da literature ga maza har da mata. Suna da ƙwararrun malamai da kayan karatu na zamani. Za ku iya yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy kusa da makarantar CAS a kan titin Airport Road, Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yin MM Haruna English Academy ta hanyar online a danna www.mmharuna.com. Sannan suna yin NCE program. Ga waɗanda suke son karanta littafi kuma su nemi littattafan MM Haruna, suna nan a kasuwa. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870, wato 08036280870.
Labarina.
Labarina, Labarina, oh Labarina, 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 Labarina.
Na faɗo shi to ƙarfi kuka, na faɗa ban so ai kuka, yayye ban so ai kuka, na ce ban so ai kuka.
Labarin duniya kenan, wata rana a yau da rawa, wata rana ko a yau kokawa.
Ka amma abin nan ya ban mamaki. Wallahi na ɗauka da aka kira mu cewa za a yi mu da kuɗaɗen da suka bamu. Sai gashi da yake mutanen arziki ne yan albarka. Yarinya nan kawai ta ce ai ku je kyauta aka baku.
Kai, abin haushi wallahi. Da a ce Maryam ta auri wannan bawan Allah, da kakanmu ta yanke saƙa fa.
Gaskiya kam.
Ka duba fa zuwan farko kawai 200 ya ban.
Yo ni da aka ban 400 ba.
Me kake tunani za mu samu da farkon auren da bayan auren? Kaga da yanzu duk wannan 'yan shekarun na da suka rage, da wallahi in na kwaskware sai in koma kamar 'yan shekara 35.
Ha ba. Allah na to ko Central Bank za a kai ki, ai ba za ki da yanda yake tunani ba. Ƙara ma dai ni da ban gama rigarkaɓewa ba. Kin gani ne idan na samu wannan damar, talauci ne fa dama fa ya tsaye da ni waje ɗaya cak. Amma ina jin ba talauci a kaina to zan gyagije. Ni ne ƙara aure da duk abin da ya kamata in yi. Kin gani?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alaikum salam.
Bismillah, ku zo ku hau mota mai da ku gidajen ku.
To.
Allah sarki, mun gode. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
To mu je.
To madalla.
Kai.
Tabbas kin yi abun da mijinki zai yi alfahari da ke ko a lahira. Allah yi wa zuriyarku albarka.
Amin. Mun gode malam, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode sosai.
Hankalinki ya kwanta yanzu ko?
Mun gode sosai malam.
Shikenan, ba damuwa, yanzu zai ba ku namban wayata, inda wata matsala sai ku bugo mini. In auren ya kusa Sauran kwana ɗaya ko biyu sai ki buga ki tuna mini. Wanda za mu je ɗaurin auren mu za mu zama miki shaidu. Ina Ismail?
Ya harka sauran mutane.
Kai za ka mai da su a mota, ka mai da su gida.
Na'am sir.
Ni fa na fi so ka bari sai idan Faruk ya zo. Mu zauna mu uku mu yi wannan magana.
Ni kuma na fi so ki faɗa min. In san ko menene. Saboda idan dai har abin ba mai yiwuwa ba ne, kin ga ba sai na kira shi ba, balle mu tsaya mu ɓata kanmu lokaci.
Ok, ba za ka iya jira ba dai kenan.
Ke kuma ba ke faɗa min ba kenan.
Ba mun gwada Maryam ba?
Sosai ma kuwa. Danginta sun kasa. Ita kuma da mahaifiyarta kuɗi baya juya su. Mu kuma gadaran mu kuɗi ne.
To ai idan kuɗi bai juya Maryam ba, a gani na kamar zai tasiri akan Al'amin.
Al'amin kuma?
Sosai. Ka san fa shi ya daɗe cikin talauci. Ya daɗe cikin mugun talauci. Sai nake ganin kamar idan ya ga kuɗi farare na gida da na waje miliyoyi, sai nake ganin kamar zai canza ra'ayinsa. Kaga kenan za mu jefa tsuntsu uku da dutse ɗaya. Mun taimaki Maryam, mun taimaka Al'amin, mun kuma taimaka Faruk.
Kin san kina da point ana. Kin san me za yi? Bari in kira Faruk. Hello Faruk, kana ina? To wancan tarkon bai kama ba. Amma kuma yanzu gashi Jamila ta ɗana mana sabon tarko. To shikenan, yanzu zan kira ka. Muna hanya za mu je shopping ne. Daga zarar mun gama zan kira ka. Okay.
Ko da kai ɗan wane ne, soyayya da baka rusa ba. Ina santa ne dan Allah ba wai dan kyawu ba. Ina santa ne dan hali ba wai dan sura ba.
An gaishe da campaign coordinator.
Ina ma laifin ka ce mai taimako?
To shikenan. Allah ya taimaki mai taimako.
Godiya nake oga. Ni fa ka san duk abin da nake ina yi ne saboda kowa ya ji daɗi. Dan Allah da zuciya ɗaya kuma don a saka man da alkhairi a mun godiya.
To ai ni ma in dai haka ne, ni ma ya dace a gode mu.
To ya ka san bana komai sai da permission ɗinka.
To shikenan.
Je?
Mu je ciki.
Alright. Oh, ina son turaren nan wallahi. Guda uku zan ɗauka. Shi ma wannan ina son shi. Bari guda uku kawai zan ɗauka.
Jamila.
Na ne?
Ya kamata fa duk abin da ka ɗauka guda uku, ki rage, ai guda ɗaya ma ya isa.
Yau, hani kai ne kake complaining akan yawan kaya?
Jamila, ai alubazzaranci ne, kuma kin san alubazzaranci babu kyau. Dan Allah ki haƙuri ki rage kayan nan.
Shikenan. Zan rage.
Yawwa, ko kefa. Thank you, my love. Kin san ya za yi?
Ina jin.
Ki same ni a wajen biyan kuɗi.
Ina za ka tafi ka bar ni kaɗai a nan?
Na ce ki same ni a wajen biyan kuɗi.
Ba wani abu da ke son ɗauka maka?
No, ba na son komai.
Okay.
Bari in je.
Labarina, kamar ma ban faro ba, kamar ban ce komai ba. Labari na sarkakiya ne a ciki a ban san ya zan ɗauko ba. In za ka so mutum, so shi dan Allah, ba wai Domin komai ba. Wata rana mu ne, wata rana ba mu ne ba. Soyayya ba ai.
Da fatan yanzu dai hankalinka ya kwanta.
To, alhamdulillah dai zan ce. Amma kwanciyar hankali na ai sai na ganki a cikin ɗaki na.
Insha Allahu babu abin da zai hana, sai dai abu biyu.
Abu biyu kuma?
Da kai da mutuwa.
Ni da mutuwa. Ban gane ni da mutuwa ba.
Idan har ba mutuwa ta yi wa ɗaya daga cikin mu gaggawa ba, to ina ganin sai dai idan ka bani.
To ai har yanzu abu guda kika faɗa. Saboda ɗayan ba mai yiwuwa ba ne. Na zuwa.
Yaya dai?
DPO ne ya kira ni. Hello, sir.
Yawwa Alamin, kana lafiya?
Lafiya kalau, sir.
Eh to ka shirya za ku yi exams a ranar Laraba da safe. Zan tura maka text na venue din da kuma time da za a yi exams din. Amma ka tabbatar cewa ka zo da wuri fa, kar ka yi missing din exams din.
To, alhamdulillah. Insha Allahu zan yi ƙoƙarin je da wuri, ba zan yi missing ba.
Allah ya ba da sa'a. Amma a dage a karanta current affairs da basic arithmetics ɗin nan. Ka gane?
Okay, sir. Okay, sir. Na gode.
Yaya dai? Na ga sai wani washe baki kake.
DPO ne kira ni.
DPO. To me wani abin washe baki a kiran DPO?
Na taɓa gaya miki ai na applying for inspector course.
Oh, shi ne wanda ka ba mu takardun naka?
Yawwa, kin tuna kenan. To ya ce za a yi interview, so in shirya in je.
Wow, alhamdulillah. Like this, that is beautiful. Allah ya sa mu yi asa, Allah ya ba da sa'a.
Amin, amin. Amma fa a rayuwata ban taɓa tunanin zan yi aikin ɗan sanda ba.
To ai dukkanmu ba abin da muke tsammani ke faruwa da mu ba a yanzu. Sai dai mu yi fatan Allah ya sa alkhairi ne.
Amin, amin.
Waye ga Mero matan ɗan sanda. Zan ci zalin mutane da yawa tunda ina da mai tare mu.
To ai ni kuma wanda aka ci zali shi zan tsayawa, ba wanda ya ci zali ba. Saboda haka idan kika kuskura kika ci zali, da ni da ke BSBS.
Me kuma wani BSBS?
Ba sani ba sabo.
Kai ma faɗi kake yi.
Kamar so bai ga zama ba, daga zuciyar yaro babba, babu inda bai samu guri ba. So taimake niki ban yarda. Labarina dan na kin fi kuɗi tsada. Labari kin ga da shan da kika yi mini yayi huda. Labarina na rasina a gaban ki kamar wada. Labarina.
Barka da zuwa Alhaji.
Barka da ya gajiya.
Lafiya galau, ya ayyuka?
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Wa yaran zo ba su iso ba?
Ba su iso ba yallaɓai.
Okay. To ba damuwa, bari in jira su a cikin mota.
Yallaɓai, ka isa ciki ka jira su mana.
A'a, kar ka damu, bari in jira su a nan yafi. Ba matsala.
Yau ga sunan ma sun dawo yallaɓai.
Na?
Ga sunan ma sun iso.
Okay, to shikenan.
Yawa.
To thank you.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magunguna.
Shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine wato Ibrahim Suleiman shine ke tare da ku.
Hausawa suka ce idan ka ji wani ba banza ba. Duk wanda ya ji an ambaci wannan cibiya ta Annur Herbal Medicine, abin da zai fara zuwa a ran shi shine kilinza, wato shahararren maganin da ya samu karbuwa tun daga shekara ta 2022 har zuwa yanzu, wanda shine maganin da ya fi kowanne magani shahara da kuma suna a wannan lokaci. Magani ne da aka tanada don magance cututtuka da dama da suka shafi al'aura, musamman abin da ya shafi matsala na masturbation, wato istimna'i, da dukkanin matsalolin da ya haifar wa ɗan adam. Kamar yadda jama'a suka sani, wannan cibiya na da ofisoshi da dama a faɗin Afirka, kama daga ƙasar Ghana, Nigeria, Niger da ƙasar Kamaru har zuwa ƙasar Chadi. Da wannan ne muke amfani da wannan dama wajen albishir ga 'yan uwanmu mazauna Libya cewa a yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a hannun jami'anmu da ke birnin Sabaha da kuma Misrata Insha Allahu abin da za ku yi, ku yi magana ta wannan lamba ta Libya da muka ba da ta WhatsApp, za a yi magana da ku in Allah ya yarda. Kamar yadda jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala 6 zuwa 7. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, in Allah ya yarda za ka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna. Muna da ofis a nan cikin birnin Kano, sai kuma Lagos, Abuja, Niger, kuma kowace jiha a cikin Niger wannan cibiya na da ofishi. Sannan wannan cibiya tana amfani da tsari na delivery service. Ko a cikin gari kake, idan kana da wani uzuri kana iya ɗaukar lamba ka kira, za a kawo ma maganinka duk inda kake. Ba mu tsaya magance wannan cututtukan kaɗai ba, matsala ta jinnu, matsala na hepatitis type A ko type B ko type C, ko matsala na diabetes, ko matsala na ciwon koda, masu fama da matsala na infection. Kamar yadda kuka sani, cibiyar Annur ta yi zarra ga sauran cibiyoyi wajen harhaɗa magunguna na ciwon sanyi kowanne iri a samu sauƙi da Allah subhanahu wataala. Ka sani ana samun maganin masturbation cleanser a wannan cibiya ne ta Annur Herbal Medicine kadai. Kada jama'a su manta lambobin da muka ba da, a kansu ake samun mu. Mun ajiye jami'ai a kowaɗanne ofisoshinmu domin tarbar mutane da kuma sauraron su, a kuma aika musu magungunan su cikin kwanciyar hankali da dar Allah subhanahu wataala. Mazauna ƙasar Cote d'Ivoire kuna iya ɗaukar lambobinmu na Niger ko na Accra domin samun magungunan mu. Jama'ar ƙasar Chad, kamar yadda muka yi albishir, muna nan tafe cikin ƙanƙanin lokaci insha Allahu. Akwai lambobin da muke badawa wanda za ku iya tuntuɓar mu, za a sama muku magungunan ku tun yanzu kafin wannan cibiya ta zo insha Allah.
Abban Nabila. Ko kai ne ma nan?
Eh wallahi gida.
Abban Nabila garin?
Wallahi gari sai dai addu'a kawai.
To na ga ka zauna a nan ne ka ci kamar wanda aka ba jira gari, ka yi wani shiru.
Wallahi abokina, data ce ba saya suke ba. Babu abin da ake saya, komai ya tsaya cak.
To ya za a yi su sai data? Ya za a yi su siya kuna musu tsada? Ya za a yi su sai data kuna musu tsada? Ba ku san application din da za ku sauke ku ga sayar da data akan farashi mai sauƙi ba. Yanzu ni da shi nake amfani, wani application ne ingantacce, called Data Plug, wanda idan ka sauke shi akan wayarka za ka samu riba da yawa. Na farko za ka sai kati.
Ɗaya.
Na biyu ka sai data.
Biyu.
Na uku ka sai NEPA bill.
Uku.
Na huɗu za ka biya DSTV ta nan. Sannan ni da na nuna maka idan ka rijista ina da percentage a ciki. Ko kai yanzu idan na nuna maka ka je ka nuna jama'a kana da percentage a ciki.
Ok, link ne ake tura ko downloading zan yi?
Kuwa, ƙwarai kuwa.
Downloading zan yi?
Kana shiga Play Store za ka gan shi.
Akwai shi a kowace waya kenan wannan kenan.
Kwarai kuwa. In dai ka shiga Play Store.
Ga masu amfani ko hada-hadar siye da siyarwa na data, ga masu siyan katin kiran waya a sauƙaƙe, za ku iya firintin kati ko data don siyarwa.
Ku sauke manhajarmu wato application mai suna Cool Data Plug a kan wayoyinku.
Cool Data Plug zai ba ku damar biyan kuɗin wuta, siyan katin satellite, duba rizal na 'yan makaranta da dai sauransu.
Idan ka sa mutum guda ya sauke manhajarmu wato Cool Data Plug a kan wayarsa kuma yi amfani da shi, za ka samu kasanka.
Cool Data Plug, rayuwa mai sauƙi.
To amma tsaya, kana samun riba in ka sai da data?
Mata na biyu.
Da shi?
Eh.
Ƙarshen riba kenan.
A ƙwarai kuwa.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam. Sannu da zuwa. Wai me yake faruwa ne?
La ila. La ila.
Na'ima?
Da Dahir Kori nake share duk wata damuwar mijina. Saboda Dahir Kori yana ƙara danƙon soyayya.
Ai in dai da Dahir Kori.
Babu ni, babu kishiya.
Inda Dahir Kori
zai ƙara muku walwala da farin ciki. Dahir Kori duniya ne.
Dahir Kori, ɗanɗano mafi inganci a abincinku.
Ina masoya data, masu sayan data, masu son data cikin sauƙi, da kuma mutane da yawa a sararin duniya masu amfani da Smile da kuma sayan katin waya. Ku sauke manhaja Arewa Global a wayoyinku. Haka kuma za ku iya biyan NEPA bill da satellite zuwa Alfa. Idan ka kawo mutum guda a Arewa Global Company, kai ma kana da naka kasa.
A koda yaushe idan na tashi sada zumunci ko kuma kiran abokan kasuwanci na, nakan yi amfani da samun data mai sauƙi ko kuma katin kiran waya na manhajar Arewa Global. Haka ma 'yan uwana da ke ƙasashen waje suka shaida min suna jin daɗin kiran waya na Smile da ke kan manhajar Arewa Global. Ku sauke application na Arewa Global a wayoyinku, za ku more kiran waya a sauƙaƙe.
Arewa Global. Arewa Global.
Na yarda da ke Jamila, mu gwada mu gani. Saboda bayan da za a yi ka gwada mutum biyu ko uku da kuɗi kuma ce su tsallake. Idan Alamin ya karɓi kuɗi ya rabu da Maryam, ina da yaƙinin dole Maryam ta ɗauke ni saboda huce haushi.
Gaskiya ni ina ganin da mun haƙura mun ƙyale bawan Allah nan haka. Kaga, kai haƙuri Faruk. Za ka samu wacce tafi ta kyau da komai.
Lawan, ba zan haƙura ba. Ni Maryam kawai nake so, kuma yaƙin soyayyar Maryam yanzu na fara shi. Sai dai in dabara ta ta ƙare kaf babu yadda zan yi. Da kuma dabarar Jamila.
Haka nake son namiji mai jajircewa akan abin da yake so.
Ni fa ban san me yasa ba. Gaba ɗaya na ji na fara jin tausayin bawan Allah nan.
Ha, to ni me yasa baka jin tausayi na? Kai kana gani yafi ni son Maryam ne?
Ni fa a ganina ba soyayya tsakanin Maryam da shi. Na tabbata tausayawa ne kawai. Shi kuma ba zai iya cewa a'a ba. Saboda tausaya masa ta yi da kuma karan da ta masa.
Ki bar maganar nan kawai Jamila. Yanzu kina ganin tayar nawa za mu masa?
Ah, ina ganin a bashi miliyan 5 inda hali. Don kuma babu, a bashi miliyan 3.
Yanzu kina ganin akan miliyan 5 sai haƙura da Maryam?
Ye? Mutumin da 5,000 ke bashi sha'awa? Kai ko 3,000 aka bashi wallahi zai karɓa yana murna. Ya manta da soyayyar Maryam a ransa.
Tun da kina ganin miliyan 3 ma za ta iya birkita shi, to so nake birkice gaba ɗaya har ya ɗauke wuta. Lawan, mu ba shi 10 miliyan.
10 miliyan.
Kar ki ji komai. Idan ma ya ce sai an ƙara masa, ni a shirye nake na ninka masa. Ni Maryam kawai nake so.
To amma yanzu waye zai kai masa kuɗin?
Ha, kai za ka haƙuri man da Lawan ka kai masa. Kai za ka kai masa yi.
Ni gaskiya ni ba zan iya ba.
A bani ni zan kai mai.
Ke kuma? A kan me?
Saboda idan na kai mai akwai maganganun da zan masa da su saka shi tunani ko da ya kokwanton karɓan kuɗin.
To amma wani tabbacin kike da shi idan har kin je ba zai rufe ki da duka ba?
Alamin ba zai duke ni ba. In short, Alamin ba zai dukan kowa ba.
To Jamila, abokansa fa?
Kai kana ganin akwai wani sauran barazana da abokan sa su mani kuma?
Kai, gaskiya zai yi wuya.
A bani kuɗin kawai na kai mai. Insha Allahu Zan siyo maka soyayyar Maryam daga wanda aka ba ita.
Ko da kai ɗan wane ne, soyayya da baka rusa ba.
Allah ya taimaki ofisa, in Allah ya daɗe ka kusa rabuwa da aikin tasha.
Ka san wani abu? Insha Allah sai ya zama inspector. Kuma baka san wani abu ba, ni har na fara ganin sa a matsayin da kakin nan ma a jikinsa na 'yan sanda.
To ai ni ba aikin ba ne, tsoron ƙasan nake.
Ƙasan kake tsoro, ciyama? Aikin kake tsoro ko menene, ciyama?
Wajen ɗaukan aiki sai ga mutum ya ci jarabawa, ya ci interview, sai a ɗauka ba mu 'yan siyasa. Wasu na nan a gida ba sanya aka yi ba, domin neman biyan bukatan kai sai a ɗauka a ba su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai a ƙasar mu ake irin wannan zalunci? Wai yanzu a ce idan kai baka san kowa ba, kuma baka da 'yan kwabbai a hannunka, baka da 'yan silalla, a ce wai neman aiki ma sai ya zama aiki ba za a samu ba. Wannan wace iriyar rayuwa ce?
To gaskiya dai aiki yanzu sai an yi kamun kafa.
To amma ciyaman, ai mu muna da DPO.
Ai ba ma DPO ba. Insha Allahu mai gidan shi ne zai mana follow up.
Alhamdulillah.
Kai, kaga wata zazzafan mota can ta tsaya, ku je ku duba ku gani fasinjan da aka kawo da yiwuwa ma tasha shata za su ɗauka.
Drop ne, drop ne, Abuja ne ko ina, Abuja ne.
Ugaya. A Hajiya.
Kai karmi ne, dalla matsa.
Dalla ne fara zuwa fa. Hajiya, sanda zuwa. Tafiya ne? Ko sako ne?
Ya dai, sannun ku. Waye shugaban tashan nan gaba ki?
Ai shugaban namu suna da yawa jiya.
Okay.
Akwai na layin lodi. Akwai na direbobi. Akwai kuma na yan dako.
Ina nufin shugaban gaba ki ɗaya.
To. Alhaji Tanko kenan. Rijiya ta ba da ruwa, guga ya hana ɗiba.
Shi, ina ne ofishinsa?
Mu je in kai ki. Yanzu haka za a same shi a ofis.
Mu je. Da koma akwatina a cikin mota. A'a kai tafi a hankali, ban iya wannan ba. Aji?
To Hajiya, a in kika ce in tafi da rarrafe ma zan tafi Hajiya.
Wannan maganar taku, ai mun riga mun gama da ita. Kun fahimta? Ba na so in sake jin wannan kes ɗin ko kaɗan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wannan wani irin iskanci ne? Kuna shigo min ofis ba sallama ba komai.
Ranka ya daɗe, ai na ga na yi sallama ko?
Zan ci yawwa, ranke daɗe, sanda zuwa.
Dama ita ce tace na rubuta, tana so ta yi magana da kai.
To shikenan, je ka.
Zo mana. Na shi wannan an sha ruwa ko?
Wannan duka nawa ne?
Naka ne.
Na gode Hajiya. Na gode.
Ba komai.
Na gode. Wannan ai sai na cika mota 10 ba a sallamen su ba.
To shikenan, in na fito ma haɗu. To shikenan, kuma an mun gama da ku.
Sai dai.
A sai dai me? Ku je, idan bai yarda ba na ce sai ku dawo. To ku je, mun gama.
Wai mai kawo yarinyar nan tashan nan kuma?
To sai Allah.
Ni ma abin da yake bani mamaki kenan.
To ba ku tambaye ta ba?
Mu tambaye ta? Haba ce. Kai fa ka sani da mu da yarinyar nan aka je gaban 'yan sanda aka yi a rubuce, babu mu ba ita.
Wato ni abin da yake bani mamaki da ku, menene na ɗaga hankali don an ganta a tashan nan? A nan tashan fa muka haɗu da ita farkon haɗuwarmu da ita. To yanzu ma tana iya yiwa wasu sabgogin nata ne suka kawo ta. So babu abin mamaki a ciki.
Kamar sarki na gani ke tafe yake yi wannan kuma alama kan me yake a fusace.
Kai ne Alamin?
Eh, ni ne.
Ka yi baƙuwa a ofis ɗina.
To wace ce? Ni babu wacce nake tunanin zuwanta ba.
Wai me kake nufi? Kana nufin ba za ka zo ba ne? Ko me?
Duk faɗin tashar nan ba wanda ya isa na kira shi bai zo ba.
Tabbas.
Da kaina na zo nake kiranka. Ka san kiran mai muhimmanci ne. Bala, minti 2 na baku ka taho min da shi.
Alamin, ka san sarki bai da mutunci, idan baka je ba laifin zai dawo kaina, kuma ka san zai iya sa a raba da kujerana. Alamin, ya kamata mu tafi.
Alamin, mu je mu gaba ɗaya, za mu je mu raka ka, za mu tsaya daga bakin ofis ɗin.
A mu je sai mu ji da me ta zo. Mu je.
Salamu alaikum. Ajiya, gashi nan na samo miki shi, ko ba shi bane?
Shi ne Alhaji, na gode.
Zauna, tana son magana da kai ne. Bala, mu je waje.
Al'amin.
Me kika zo nema na? Bayan an mana tsakani da ke a police station an ce babu ni babu ke. Zan iya kiran DPO in gaya mishi kin zo har gurin sana'ata, me kika zo nema na? Babu ni babu ke. An yi mana tsakani da ke.
Zauna. Na zai magana da kai ne. Magana ya muhimmanci. Na zo maka da abin arziki ne. Wanda ba wanda zai zo maka da shi sai mai son ka ko in ce mai tausayin ka.
Waye mai sona? Ke? Kowa?
Zauna.
Ba zan zauna ba.
Ka zauna. Ko kuma yau ka sake kwana police station.
Ban san me kawo ta ba, amma da alaman da yi kakan ɗan uwan abokinku ta yanke saka.
Haka ne?
Ni ma nan da ba waje na ta zo ba, in kuka ji kuɗin da ta bani sai kun yi mamaki.
To amma ranka daɗe, ba ka ga da matsala barin su biyu a ciki?
Ba abin da zai faru. Idan zaman ya ɓaci ma daga nan za mu ji ƙara.
To.
Wallahi.
Shikenan.
Ba komai.
Miliyan 10 ce a nan.
Ta mece ce?
Taka ce.
Ya aka yi zama nawa?
Al'amin, wannan kuɗin zai iya zama naka. Za ka yi ɗaukan shi ka tafi da shi yanzu. Amma ka mana alƙawarin abu ɗaya.
Alƙawari? Alƙawarin me?
Na san ka fi buƙatar kuɗin nan akan komai yanzu. Tabbas Al'amin, ka fi son kuɗin nan akan komai a yanzu. Dan miliyan 10 za ta sayi maka gida? Za ta iya siyan maka mota daidai irin naka na talaka? Har ka aure irin macen da kake so a duk lokacin da ka so. Zai ma iya ragewa ka ja jari ka bar wahalan tashan nan.
Har yanzu ba ki gaya min dalilin da ya sake ƙoƙarin bani kuɗin ba.
Faruk ne baka so. Amma in ka amince da abu ɗaya shine ka fasa auren Maryam.
Ba zan iya ba Jamila. Babu wasu kuɗi da za su sa in iya rabuwa da Maryam. Babu su a duniya.
Ka yi tunani da Al'amin. Kaka zo kana da na sani. Dan Maryam ba san ka take yi ba. Tausayin kawai take ji.
Gwamma ita a cikin zuciyarta akwai tausayi. Ke kwata-kwata babu shi, babu alaman shi, sai tsabar rashin imani.
Akwai tausayin da ya wuce na ɗauko har miliyan 10 na kawo maka?
Babu rashin imanin da ya fi ki ƙoƙarin raba ni da Maryam.
Arziki kisan daga Allah ne, rashin sama daga Allah ne. Balle ni mai nema ne, ciki nake dan ban zauna ba. Karkiya da soyayya ta.
Sarkiya da soyayya ta.
Amma ban san wawancinsa ya kai haka ba. Wallahi ban zata zai ki karɓan miliyan 10 akan Maryam ba.
Yanzu dai Jamila, dabara ki ta ƙare kenan.
Wallahi ban san abin yi ba kuma.
Faruk, ni fa ina ganin kai haƙuri kawai. Mu haƙura mu raba da bawan Allah nan haka. Allah ya haɗa kowa da rabansa.
Anya zan iya rabuwa da Maryam kuwa? Gaskiya.
So kin zan jiki a ko ina zan maimaita.
Shahararren kamfanin nan mai suna Giga Plus sun ga muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke siyan data a ko'ina.
Sannan za ku iya sayan katin waya na kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna ba da POS kala-kala na kowane kamfani kamar su Opay, Moniepoint, Palmpay, Flutterwave, Kuda, Now Now da dai sauransu. Kuma zai zo muku akan lokaci akan farashi mafi sauƙin gaske.
Sannan za ku iya yin cable subscription naku DSTV, GoTV, YoTV, Star Times tare da biyan kuɗin wutar lantarki NEPA da kuma data card printing.
Sannan za ku iya sayan feji na jarida don canjin suna, newspaper, change of name publication.
Ina masu rijistar layin waya ko kafe, za ku iya tuntuɓar mu ta manhajar mu domin akwai alfanu.
Muna sayar da katin duba jarabawa WAEC ko NECO.
Ma'aikatanmu suna aiki a kodayaushe awa 24 don warware matsalolinku.
Za ku iya ziyartar shafinmu gigaplus.ng
Za ku iya sauke manhajar mu akan Google Play Store
ko App Store Giga Plus. Ku kasance masu amfani da application ɗinmu na Giga Plus.
Za ku yi farin ciki kuma za ku ji daɗin mu'amala da mu.
Wannan babban nasara ce wacce cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta samu a Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Libya da ma jamhuriyar Niger cikin Duso, Kamaru, Chad har ma da gidanan Najeriya. Dukkanin muna da manyan-manyan rassa insha Allah. Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka yi su. Bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin nan. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na basir da ma istimina'i ta ja musu. Kuma duk akwai magungunan su a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Wannan shine account namu na kamfani. Dukkanin account number da ka gani ba ta Shifa'un Islamic Medicine Center ba, to ba tamu ba ne ba, don haka a kiyaye. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba. Sannan cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta kawo muku ingantaccen magani wanda zai magance matsala na rashin kuzari, ƙarancin ƙwayan halitta tare da sauri na inzali. Ina masu fama da matsalar hepatitis wato ciwon hanta. Ciwon hanta yana da illa sosai ga lafiyarmu. Ga masu fama da matsala na HIV, mutane da dama suna cewa babu maganinta. Ku sani mutane da dama sun zo sun karɓi maganin ciwon HIV a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala na iska, tsere ko kuma sammu. Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu. Mutane Ivory Coast cikin Cote d'Ivoire za ku same mu a Abidjan. A Libya kuma muna nan a Misrata da kuma Tripoli. Sannan a jamhuriyar Nijar muna nan a cikin Duso. A Kamaru muna Duwala, a Chad kuma muna nan a Jamaina. A jihar Maiduguri, Borno State za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street kafin Junction in Lagos House cikin Rahama Plaza a shago mai namba B8. Sannan a jihar Kano muna nan a Maidina ta Sabuwar Gandu kafin kwanar gidan kaji.
Yallaɓai, me kake ƙoƙarin yi ne?
Wallahi waya ta ce cajin yayi ƙasa kuma nake ta ƙoƙarin in sa caji amma na ga abin yaƙi ko caji ta lalace ne?
To ai wannan abu mai sauƙi ne.
Kin yi gaskiya. Kin ga cajin AMG har ta kusa cika wayar?
Kwarai da gaske, domin idan ina buƙatar kayan waya daban-daban, AMG Global kawai nake zuwa.
Ya dai? Ina ta kira ga tun ɗazu ka toshe kunnenka da earpiece baka ji na.
Wallahi wani earpiece na samu mai inganci a AMG Global Technology Nigeria Limited. Mai suna AMG Snake.
AMG Snake?
Yes, yayi. Lallai kayan wayan AMG Global ingantattu ne.
Wow! Power bank mai kan caji daban-daban haka?
To kin ga yanzu sai ki bar min nawa power bank ya zauna lafiya. To bayan haka kuma ga ƙarin kes ma.
Wannan tagomashi haka, hakika zuwa shagon AMG Global ya gama biya min dukkanin wata bukatata.
AMG Global suna da rassa daban-daban a cikin birnin Kano.
Akwai AMG Global da ke Shop 42, 45 gidan Ibrahim Mijin Yawa, Beirut Road da ke garin Kano.
Akwai kuma na Mai Karami Plaza, Abuja Line, Niger Street cikin garin Kano.
Sannan na head office ɗinsu da ke 65 gidan Baba na Bego, Bello Road Bata da ke birnin Kano.
A waɗannan shagunan nasu baki ɗaya za ku iya samun cajojin waya kala-kala, power bank, data cable da earpiece na kowace irin waya da duk abin da ya danganci waya ma za ku iya samu a waɗannan shaguna.
Kamfanin AMG Global Technology Nigeria Limited, kana iya yin oda a duk inda kake, kayan ka su ishe ka ba tare da bata lokaci ba. Muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko sari. AMG Global Technology Nigeria Limited, abokan hurɗan mu abun alfaharin mu.
Hakika na yarda da ingancin kayan AMG Global domin ba su da na biyu. AMG Global Technology Nigeria Limited.
Baki bacci ba?
Na ga bacci. Yarinyar nan ne aljanunta suka tashi.
Kanwar Mamuda?
Ta. So mu je ka ga yadda take yi.
A'a. Kai! Hajiya dawo, dawo. Dawo Hajiya, dawo Hajiya.
Sai dare ya tsala. Muna son mu yi bacci sai aljanunta su tashi su hana mu bacci.
Amma Hajiya an nemi magani kuwa?
An nema na nema har na gaji.
Hajiya ba a nemi magani ba.
Na nema dace ne har yanzu ba a yi ba.
Hajiya, an tuntuɓi Malam Tasi'u ɗan gado Maraɗi.
Maraɗi kuma?
Ai ba sai an je Maraɗin ba. A waya kawai za a yi magana da shi. Shikenan, bari ki ji abin da yake cewa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Farko sunana Malam Tasu mai maganin aljannu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado. Su dai aljannu kala-kala ne, akwai na gamo, akwai na ture, kuma akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata arme, yawanci za ga bai barin mace ta yi arme. Sannan wata za a gani ya riƙe mata ma'aifa ne bai bari ta samu ƙaruwa, wata kuma za a ga yana ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. To gabaki ɗaya Allah ya furo da izinin Allah duk inda muke a faɗin duniyar nan zan raba ka da shi ka samu kanka insha Allah. Sannan akwai aljani wanda yake hana mutum ci gaba, wani za ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwanci kamar kasuwancin shi zai ci gaba kuma sai ga ya koma baya. Sannan wani kuma ɗan makaranta ne ya yi karatu ya gama karatu sai ya gani aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljani wanda yake ma mutum ajiya a cikin jikinsa, za a gani yawanci yana sa mutum cututtuka kala-kala. Da izinin Allah ni inda al'amura na sha bamban a ce aljani ya zuba ma cuta a jiki ko ta waya ko a fili, zan sa ka ka riƙe daidai wurin da ke ma ciwo, nan take za ka ji wurin ya bar ciwo insha Allah. Sannan kamun in kama iska sai na sa ajiyar da yawa mutum cikin jikinsa ya kwashe sannan in kora shi insha Allah. Masu neman ƙarin bayani za su iya kiran lambobi na kamar haka a jikin TV nan. Su kuma wanda suke a garin Kwanne za su iya zuwa masallaci na Mun Wadata, tsohon wurin zama na kowa ya san shi. Wanda suke kuma a garin Maraɗi za su iya zuwa Maraɗi Kwalliya.
Hello?
Hello my love.
Ba wani my love, bayan tun ɗazu ina ta jiran ka kuma. Hello? Hello? Kana ji na kuwa?
Kai, wannan datar, wannan datar.
To me yake faruwa? Hello? Wai baby, da wace data kake amfani kuwa?
Wata data ce kankamo ko kankamo service ne suke?
Ai ko kaga kankamo. Ina ji ina gani ina so in ga fuskar ka haka na haƙura. To gaskiya daga yau ba za ka sake amfani da wannan kankamalization ɗin ba. Selfie data da shi za ka dinga amfani.
Selfie data kika ce ko?
Datan su tana da inganci ba kamar kowace data ba gaskiya. Sauke manhajar Selfie data domin morewa farashi ƙasa da 210 akan duk giga guda ɗaya.
Ga masu amfani da manhajar Selfie data, to albishirinku za mu ƙara muku ragi akan yadda muke siyan muku da data a baya. Duk mai buƙatar a buɗe mai IPA ko kuma website zai iya tuntuɓar mu akan lambar da take ƙasan wannan bidiyo. Sannan kuma duk waɗanda suke tura data, ku sauke manhajar Selfie Data domin morewa garaɓasa, za ku samu data a sauƙaƙe. Za ku iya samun manhajar Selfie Data a Google Play Store ko kuma App Store da ke kan wayarku.
Ashe kai mahaukaci ne? Miliyan 10? Miliyan 10 fa kace?
A an ka daɗe, wallahi darajar Maryam ta fi ƙarfin miliyan 100 a gurina. Wallahi.
Kai dan rufe mana baki, arziki ya zo maka, ka kore mana.
To amma yallaɓai, ita Maryam da ta ƙi wanda ya ba da miliyan 10 nan. A tunanina ita tafi kowa tafka asara na arziki ba shi ba.
Kai wallahi baka kyauta mana ba. Me yasa ka yanke hukunci baka nemi shawara ba har ka barta ta tafi? Yanzu idan da ka karɓi miliyan 10 da mu ban fahimci wani abu a ciki ba? Ko 200,000 ka ɗauka ka ba mu, ba za mu rage raɗaɗi ba ne? A halin da ake ciki yanzu, tun da muka zo tashar nan mota nawa aka loda?
Da Allah ku yi haƙuri. Wallahi babu abin da zai sa in rabu da Maryam ko nawa ne. Ku ga da Allah ya haƙuri. Nura, sai da safe ni zan je zance.
Allah dube can mara rabo.
Haba ciyaman, da Allah ku yi haƙuri mana. Ku duba shi ma halin da yake ciki.
Da Allah malam kai mana shiru. Ni wannan Rizoli Cafe din wallahi ta fi min wannan mutumin.
A masa uzuri, ya tabbata mahaukacin kenan.
Rangila ba ni.
Ba maganar mahaukaci ba ne, in mutum ya shiga matsala ya kamata a fahimce shi, ku gane shi ma mutum ne.
Yadda na zauna ba zai ga gari ba, aka mai so bai ga zama ba, daga zuciyar yaro babba babu inda bai.
Kai. Hoda. Gaskiya wato rabona da in sha kankana mai zaƙi irin wannan na jima. Amma ta bara ce ko?
Ina ne kuma bara?
Ai, baki san bara ba? Yana nan wani gari ne can kusa da Gombe. A garin an ce babu abin da suka fi nomawa sama da kankana. Zaƙin kankanan yadda kika ji wannan haka zaƙin kankanan bara take.
Ka dai a hankali ka kamanta inda kake. Wai daga ina ka fito haka ne wai?
Daga tasha. Ai kin san yadda abubuwan nan suka matso? Idan na fito daga gida tun asuba ba na koma sai na yi sallan isha.
Me yasa kake jima haka?
Kuɗi. Kuɗi nake nema afujajen. Kin san akwai abubuwa da yawa da ban gama su ba. Hatta gidan da za mu zauna yanzu haka magana da nake gaya miki ba a yi fulo ba. Ga kuma wuta da zan ja. Do dai yan gloves ne zan sassaka sai kuma socket socket. Shikenan. Na samu wata ma 'yar tsohuwar fanka na saya.
Tsohuwar fanka.
Wallahi kuwa. Mai kyau ce fa. Lalacewa ta yi aka sayar min. Arha kuma aka sayar min 1,500. Yanzu haka tana can ana naɗa mata coil.
Me kuma koya?
A wata waya ce da take cikin fanka.
Oh.
Idan ta ƙone sai fanka ta daina aiki. Mai gyaran kuma ya ce za ta gyaru tsaf, za ta ba da iska sosai. Wallahi. Amma kin san abin da ya faɗa gama hankali ne yanzu? Wallahi kayan da zan sa a ranar biki wallahi ban ɗinka su ba har yanzu.
Me yasa baka yi ɗinki ba?
Babu abin da zan ɓoye miki Maryama. Banda 1,000 da na samu yau, wallahi bani da ko sisi ciki da waje.
Zan baka wasu kuɗi, amma ba na son kowa ya sani na baka wannan kuɗin da Allah. Na siyar da filina ne na gado, so zan baka 100,000 a ciki, sai kai ma kai naka shirye-shirye.
Maryama, 100,000 fa. Ina wuni? Na gajiya. Ya gida? A lafiya ƙalau. Ya sana'a. Amin, amin. Amin. Maryama, 100,000?
To me? Tunda ina da shi kuma kana da buƙata, ban ga amfanin kana neman abu ba in ka sayi maka. Tun yanzu ya kamata a ce muna taimakon junanmu idan ɗayan muna buƙata.
Ya baiwar Allah.
Bari dai in tashin ɗauko maka.
Ga ummanku ba za ta hana ba?
Duk abin da nake yankewa da yadda umma nake, wannan ba matsala ba ne, ina zuwa.
Ayya, ayya 'yar aljanna. Ayya 'yar aljanna.
Kai gaskiya alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ni wallahi tallahi gwanda da ba karɓi wannan kuɗin ba. In Allah ya yarda da kai da Maryam sai kun yi kyautar miliyan 10.
A wai ni kan baka gaya mata labarin kuɗin da Jamila ta kawo maka ba ne?
Ban gaya mata ba, ba na so kuma ta ji a bakina. Ko da za ta ji, na fi so ta ji a cikin gidan aurenmu.
Allah sarki baiwar Allah. Ni wannan 100,000 da yake hannunka wallahi ya fi min naira miliyan 100. Yanzu me za a yi da wannan 100,000?
Da yake ka san ban biya sadaki ba. So ina so a ciki in biya, sannan kuma in ƙarashe sauran gyare-gyaren da ya rage, in yi wasu hidindimin dai. Gaskiya wato sai dai kawai in ce alhamdulillah.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Ka san fa shi aure haka yake.
Wallahi.
In ka ɗauko shi kuma sai Allah ya buɗa. Baba ko dai ko dai.
30,000 fa suka kawo.
Ai haka ma yayi yaya. Yaron ba kuɗi ba wani kuɗi gare shi ba. Wallahi ya ma yi ƙoƙari a haka.
Kayya. In ban da ma mata sun yi arha a arewa, 30,000 a ce shine sadakin yarinya karama.
Yaya dai kawai a dai musu addu'a. Allah ya ba su zaman lafiya.
To amin. Zan so ki je ki daidaita da Ɗanjuma da kuma Ramatu, saboda shi Ɗanjuma ya karɓi auren ba ni ba.
Yaya wallahi ko na je ba za su yadda ba. Ni dai kawai ka zama waliyinta. Kai ma ai uba ne.
Amma dai babu kamar kanin babanta, ya kamata ki je ku daidaita. Gashi ki bata sadakinta.
To yaya.
Kowa da kowa ya shaida, yau an ɗaura auren Al'amin da Maryam.
Masha Allah, alhamdulillah. Titi.
An karɓa kuma an karɓa. Saboda haka duk wanda ya shaida ya kawo salatin Annabi goma goma.
Sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad.
Amin malam.
Allahumma salli ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Amin ya Allah. Sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli.
Amin. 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 Dattawan gaskiya. Alfatiya!
Rangila ka kai da kyamara mai kyau don Allah ya mana salfi da ango.
Al'amin ya dawo ango. Al'amin ya dawo ango, da muna ini da shi a tasha. Amma yanzu ka ya dawo ango.
Tsaya, Rangila zai mana salfi, Rangila zai mana salfi. Rangila zai mana salfi.
Ango, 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 ango.
Rangila doko mana salfi Rangila.
Ango, ango.
Kuna kallo na?
Eh, muna ka.
Nagode, nagode.
Rangila wannan mai taka anya ka biya su?
Nagode, nagode.
Wello ango, wello ango.
Nagode, nagode.
Ango ka sha mai ango.
Nagode, nagode.
Allah saka da alheri.
Barka dai komanda. Barka dai komanda. Barka dai komanda.
Amin, amin, amin. Allah taimaki ciyama. Allah taimaki ciyama. Allah taimaki ciyama. Mutumin da an shiga daga ciki. A dole a ɗauke mu da mai gida. A tsaya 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 tsaya. Ai a sa mai gida kusa da ango.
Shine magana.
Masha Allah.
Masha Allah. Masha Allah.
Murtala bakin ciki kake da auren lalle koya.
Ka Murtala ya haka. Haba Murtala. Ina ka je ne don Allah Murtala? Eh. Eh, a okay. A ɗauke mu hoto, ɗauke mu hoto na tarihi.
Labari na kamar ma ban faro ba, kamar ban ce komai ba. Labari na sarkakiya ne a ciki a ban san ya zan ɗauko ba. In za ka so mutum so shi dan Allah.
Kai haba da Allah. Wannan ai ba zai ma yiwu ba. Wannan ma rashin mutunci ne, yanzu ku rasa motocin da za ku kawo a ɗauka amarya sai wannan motocin? Haba da Allah. Da Allah ku ne yawan motan kirki. Dan wallahi ba ta shiga wannan motan ba.
Ai haƙuri za ku yi. Wa'annan motocin da kuke gani su za mu iya. Su ɗin ma direbobi ne a tasha suka taimaka mana. Don Allah ku yi haƙuri ku fito mana da amarya mu kai ta gidan mijinta.
Kaga malam, ba za fa mu hau wa'innan motocin ba har sai kun je kun canza mana wannan motar. Haba, wani irin karanta ne? Kaga dakata, ba fa a ƙauye muke ba.
Ke da Allah malama ki rufe mana baki.
Ba a yadda ba a ɗauki amarya an ɗauke ta an kai ta ba. An ɗauke ta a ƙasa an kai ta, an kai ta a jaki, an kai ta a doki, wata ma a amalanke aka ɗauke ta. Idan kuma baki yadda ba ki je ki tambayi magabata.
A'a malam, kar ku yi mana rashin mutunci, wallahi mu ba mu gaji tsiya ba, gayyar tsiya gayyar talauci.
In dai rashin mutunci ne gidanta kika zo, dan ni ma nan da kike gani na ba zan juri rashin mutunci ba.
Yasmin, Safina, kar wanda ya ƙara magana. Ina zuwa.
Kin san menene? Shige mu ba su a gurin nan.
Sai haƙuri, ai bakin tafi kenan ba. Time to time za ki dinga gani na kuma ke ma za ki dinga zuwa. Zaman aure sai an yi haƙuri. Ta haƙuri. Jamila, me ya faru ne wai?
Kai, Umma. Ba za mu yadda ba wallahi. Wannan ai rashin mutunci ne. In ba su kawo motar kirki ba wallahi ba za a kai ta ba.
Me ya faru ne Jamila?
Umma, kin ga wasu motocin fasinja da aka kawo a waje kuwa? Wai a ciki za a kai ta? Taxi ce fa Umma. Wallahi ba za a kai ta ba. Wallahi ba ta shiga cikin motar nan ba.
To me a ciki Jamila? Ku yi haƙuri. Ku kai ta. Kar ku ji komai. Tunda har suka zo ɗaukanta. Kai ta gidan shi shine mafi a'ala.
Jamila, kar da a tada musu da hankali. Tunda an riga an ɗaura auren nan, a yi haƙuri da abin da suka kawo.
A'a wallahi Maryam, ba za ki shiga taxi ba. Ba za mu kira Lawal ya kawo mana mota. Ba za ki shiga wannan motan ba wallahi. Halo, Hani, ya aiki? Da Allah motoci muke so za a kai Maryam. Wasu shirman motoci aka kawo waje, wai a ciki za a kai ta. Mun gode. Yau ya ce ya turo mota.
Ban so kika kira wani ba, amma babu motan da zan shiga sai motan da Al'amin ya kawo.
Tunda har ta riga ta kira sa, to ki bari kawai a kawo. Haba dan Allah, ku dinga haƙuri da junanku. Ai abin da ya faru a tsakaninku ba ƙaramin darasi ba ne. Ba kowane ƙawaye ba ne za su ci gaba da kasancewa bayan faruwar al'amuran da ya faru.
Labarina kamar ma ban faro ba, kamar ban ce komai ba. Labari na sarkakiya ne a ciki, a ban san ya zan ɗauko ba. In za ka so mutum, so shi dan Allah, ba wai domin komai ba. Wata rana mu ne, wata rana ba mu ne ba. Soyayya ba a yi da wani, sai in ga tamkar ba a duba ba. Ko da kai ɗan wane ne, soyayya da baka rusa ba. Ina santa ne dan Allah ba wai dan kyawu ba. Ina santa ne dan hali ba wai dan sura ba. Ni dai ina san ki, kin san ina san ki. Da akwai kwada na baki, kar ki bar ni ba zan so ba. Arziki ki san daga Allah ne, rashin sama daga Allah ne. Balle ni mai nema ne, ciki nake dan ban zauna ba. Karkiya da soyayya ta, karkiya da soyayya ta. In za na kai ki inda kike so, ni dai karkiya da soyayya ta. In so kin zam jiki, a ko ina zan maimaita.
Na shiga uku na. Yanzu Maryam, nan ne gidan da aka kawo ki? Nan Allah ya nufa zaki zauna?
Sannun ku da zuwa, sannun ku da zuwa.
Yawwa, sannu baiwa Allah. Nan ne ɗakin amarya ko? Okay. Ikon Allah. Kun ga abu mamaki ko? To mu buɗe mu gani mu ga yadda wannan ɗin yake ba?
Kai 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 kai! Me yake ƙoƙarin yi ne?
Mun kawo amarya ne ko ba nan ba ne ɗakin?
Ai sai dai ku mai da ita. Ko kuma ku nemi inda za ku sata. Saboda yau muka yi alkawari da angon zai biya ni kuɗin hayar ɗaki. Kuma har yanzu ban gan shi ba.
Bawan Allah, dan girman Allah ka ji tsoron Allah. Mu shiga mu ajiye ta, in ya so gobe kwa yi magana. Dan Allah.
Ai ina, in kin ga wani ya shiga cikin ɗakin nan, to wallahi kuɗin haya na ne aka bani cas a hannuna.
Kin ga abin da muke gudu ko Maryam? Ba auren talakan ba, wulakanci irin wannan. Ba zan kira a kawo mu kuɗi.
Ba ni waya na.
Wa za ki kira?
Hello Alamin. Dama baka cika kuɗin hayan ba shine baka gaya min ba. To gashi sun hana mu shiga. Nawa ne? Assalamu alaikum mama. Dan Allah ina son ki aiko min da kuɗi ne. 50,000. Ba wani abu ba ne, wani ɗan ƙaramin matsala ne. Ko mawa za ki aiko ki bashi namba na zai kawo min. In zan kwatanta masa. To, thank you. Yasmin, dan Allah ɗan tsayar da shi kice mai za a kawo kuɗin yanzu. Kin gani? Ya fita neman kuɗin ne ma yanzu. Kuma kin ga kuɗin ma da za ci abincin gobe na yinin biki babu, shi yasa na ce wa Umma ta ba da 50,000. In aka bashi 20,000 sai a amfani da 30,000 na yinin gobe.
Maryam, kin haɗu da aiki. To wai har yaushe kenan?
Duk sanda Allah ya kawo sauƙin abu. Hello Alamin. Kai duk abin da kake zan biya kuɗin. A kar ka damu. Ni kuwa na godiya. Sai dai ka zo. To Allah ya sa.
Inda na zauna ba zai ga gari ba, aka mai so bai ga zama ba, daga zuciyar yaro babba, babu inda bai samu guri ba. So taimake niki ban yarda, labarina, dango na kin fi kuɗi tsada. Labari, kin ga da shan da kika yi mini yayi huda. Labarina, na rasina a gaban ki kamar wada. Labarina, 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 labarina.
'Yan matan nan fa gudunmu suke ta yi yadda ka san wani warin talauci muke yi.
Kai dai kawai ka ƙyale su. Insha Allah Allah zai ba mu mai hali irin na Maryam.
Insha Allah.
Ka gani angon nan tuntuni neman sa nake a waya ba ta tafiya.
So biyu na gwada wayansa baya zuwa, so biyu na gwada.
To, tana yiwuwa ma wata matsala ta taso yanzu ka je sai da wayan.
Sai da waya.
Kai? Murtala, wayannan motocin fa?
Jamila, wai me haka? Jamila.
Kai. Maryam, wallahi ba zan iya jimawa a cikin nan gidan ba. Na farko babu wuta. Wannan gidan wallahi mutum ya zauna a ciki sai ya dahu. Wai tsayan tambaye ki ma tukuna. Kayan ki da za a kawo gobe.
A ina za a ajiye? Kina ganin cikin ɗakin nan zai ɗauka yanki?
A saka wanda za su shiga, sauran a maida su gida.
Okay. To. Ni fa abin haushi ma babu abinci a cikin gidan nan fa.
Salamu alaikum. Na wuni ku, ya gajiyan biki?
Alaikum assalam. Alhamdulillah.
Mun zo mu ɗauki amarya ne, ba nan ba ne ba gidan, an canza wani.
Me kake nufi ba nan ba ne gidan amarya?
Gashi zaki magana da Alami.
Assalamu alaikum.
Ki yi biyayya ga mutanen nan da suka zo. Nan ba nan ne gidanki ba. Duk gidan da suka kai ki, to ki zauna, nan ne gidan mijinki.
Na shiga uku na. Wannan irin manyan motocin?
Wannan mota ta uku ita za mu sa amarya a ciki. Sauran kuma ƙawayenta za su iya shiga.
Maryam, kin san inda za su kai ki ne?
Wallahi ban sani ba. Amma dai Al'amin ya ce in bi su duk abin da suka ce in yi, kuma na yarda da shi. Amma je ko?
Yadda na zauna ba zai ga gari ba, haka mai so bai ga zama ba. Daga zuciyar yaro babba, babu inda bai samu guri ba. So taimake niki ban yarda. Labarina dan guna kin fi kuɗi tsada. Labari kin ga da shan da kika yi mini yayi huda. Labarina na rasina a gaban ki kamar wada. Labarina, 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 labarina.
Maryam, irin wannan tamba zai san gida haka?
Wallahi ban sani ba. Na yi da na sanin biyo mutanen nan. Ban waya nan kira Al'amin.
Ba sai kin kira shi ba, amarya. Tabbas nan gidanki ne. Shigo kawai cikin aminci.
Sunana Abdullahi Alhikima, shugaban cibiyar haɗawa da sarrafa magani na addinin Musulunci na Alhikima Medicine. Ina yi wa al'umma fatan alkhairi. Cibiyar mu ta Alhikima cibiya ce da ta shahara wajen sarrafa magunguna na gargajiya su koma magunguna na zamani da ma magunguna na addinin Musulunci domin warkar da cututtuka da suke damun al'umma. Muna ba da magani na kowace irin larura da izinin Ubangiji. Babban ofis ɗinmu yana nan a birnin Kano, a nan Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, ko kuma a Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union, ko kuma a birnin Maiduguri inda muke a Gomari kan hanyar Damaturu kusa da Airport Junction, ko kuma a birnin Jos, jihar Plateau, inda muke a nan Katako Junction, a nan Rabbinallahu Plaza. Cibiyar mu ta Alhikima tana da manya-manyan rassa masu yawa a Najeriya. Haka kuma a jamhuriyar Nijar muna da ofis a babban birnin Yamai a nan unguwar Lasagungu kusa da Estasiyon Babaji, ko kuma a garin Maradi inda muke layin Kamfala saman benen Tasu Ukomma, ko a birnin Damagaram, ko kuma a birnin Tawa. Cibiyar mu ta Alhikima kuma tana iya aika wa mutum magani a duk inda yake a faɗin duniya. Kuma muna da manya-manyan rassa a Najeriya. Idan ka tuntuɓi wannan lambobin waya na cibiyar Alhikima, za ka samu inda rassanmu suke da izinin Ubangiji. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mana lafiya da ma zama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ya zama wajibi da a kawo ta domin akwai tambayoyin da ya kamata a yi mata.
Don mu samu cikakkiyar hujja.
Ni kaina na yi tunanin hakan.
Ku ƙyale ni in tafi gurin mama na.
Akan me zan baki bayan kin aikata aika-aika?
Tambayar ki ake, ki faɗa mana gaskiya me ya faru.
Get out!
Wallahi ba abin da za ki faɗa ko sai jikinki yayi laushi tukunna.
Labari da tsarawa Ahmed Kabugawa, ɗaukar nauyi Shiryawa Ahmed Kabugawa, mataimakin mai ba da umarni AMI Record, ci gaban shirin Imam Raka 2020.
Gamba Karmami.
Na musamman ne.
Ba ta iya zuwa da kanta ba.
Yayi kyau wannan ruwa.
Wace ce wannan? Kamar ni. Ni ce sula shiga ku cikin wannan halin.
Bada umarni Dan Juma Kabuga.
Yarka ce fa kai ka haife ta.
Shine na janyo miki matsala.
Ko kin sa wani abu ne a ciki? Wannan ba hujja bace.
Neman Duniya. Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel mai suna Karmami Hausa TV. A nan ne kaɗai wannan shirin zai dukar zo muku duk ranar Juma'a misalin ƙarfe 8 na dare. Neman Duniya.